Jori aka zaɓa ba Jibo aka zaɓa ba, no ce aka zaɓa da oui. Me ma'anarsu? In ka ce oui, ka yarda da Faransa ta zamna tare da mu, tana garinsu, amma ita ce ke mulki mu sai da ta ga dama. Jori yake wannan wakiltar wannan. In ka ce no, ka yarda Jibo Bukari ya a kori Faransa kamar yadda yanzu aka kore ta. To sai aka ce oui ce ta ci bayan ba oui ta ci ba. Inda na gane ba oui ta ci ba, bayan an yi siyasa an kare. A demokuraɗiyyance ɗan ƙasa ne da ‘yancin zama ƙasar shi ko bai da ‘yancin zama ƙasar shi? Sai ake musu waƙa ana cewa mukiyanka su da Nijar har abada su dawo. Waɗansu sun mace daji mun gano su gawa. Ah, yau ya ana demokuraɗiyya kuma ‘yan Nijar su watse? Yanzu kai ka taɓa ga inda ake mulkin adalci kuma ‘yan ƙasa suna tarwatsewa, suna barin ƙasai? Daɗi take sa ɗan gari ya bar garinsu ko wuya take sa ɗan gari ya bar garinsu? A nan mun gane a cikin amsoshi 100 na miyar demokuraɗiyya mun ba da ɗaya saboda gaugawa. Sai magana kare haƙƙin ɗan adam. Kai yanzu ya za ka kalli turawan yamma kace suna kare haƙƙin ɗan adam? In ba dan ai raina maka wayo ba. Duk duniya inda aka taɓa kashe ɗan adam a cikin wasu 'yan segon, Fukushima ne na ina ne, ku tuna maka sai? Japan da kaka sunan garin na biyu? Karfe 8:15 ne suka jefa bamba atomic. Da Allah, musulmi ne suka jefa shi ko kwa? Ƙasar Rasha ta jefa shi? 'Yan communist, China ce? Wa ta jefa shi? Ina ne headquarter demokuraɗiyya? Ina a headquarter kare da haƙƙin ɗan adam? Yaya mai kare ɗan haƙƙin ɗan adam ya jefa bam bai ware yaro, mata, sama da dubunnan mutane suka mutu, kuma har yanzu wannan abin yana tasiri ga rayuwar wannan yanki? Sannan idan kai lissafi yaƙin duniya na biyu ya ja shi? Daga ina tashi? Daga gabas ko daga yamma? Yaƙin duniya na ɗaya da gabas ko daga yamma? To ya aka yi ku da kuka yi kowa yawan yaƙi da kashe al'umma za ku riƙa kirarin wai kare al'umma don kun raina mutane hankali? Idan
ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Yanwa masu girma, kamar manya-manyan shugabanninmu da mu mabiya, musamman mai girma gwamnan jihar Damagaram da mai girma wato sultan ɗin ƙasar Damagaram gaba ɗaya, ba wai iya Damagaram ba, da kuma mai girma magajin gari na birnin Damagaram, da kuma mai girma Tambari na Abzinawa, da kuma sauran ma'aikata da sai afuwa, ba layi na ba ne bare in san asalin tsarin, dukkanin jami'an tsaro wanda suka shahi soja, polis, jandarma, gardi da sauran jami'an tsaro, da kuma sauran malamai da sauran shugabanni ga sunan maraka irin su wato manya-manyan mataimakan mai girma sarki, mai martaba sarkin Damagaram, duk ga sunan suma, da kuma babban limamin ƙasar Damagaram, ba garin Damagaram ba, da sauran ƴan uwa musulmi maza da mata, ina muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, ba dogon wa'azi zan yi ba, kila iya minti 7, ƙasa da minti 10, saboda abin da ya sanya muna da buƙatar wato akwai manyan mutane da muke so mu sallame su a gama waɗannan addu'o'i da su. Kawai iya abin da zan yi, wasu shibohi ne guda uku zan warware. Me ake kira shibiha? Shine rudani da makiyinka yake sawa a zukatan mabiyanka dan ya sa a mata tawaye. Wanda daman wannan aiki ne daga ayyukan shaidan, shi ya koyar da haka. Idan yana gaba da wani sai riƙa sanya rudani na ƙarya da sharri da suka, yadda zai riƙa haɗa gaba da baya, dan mabiya wanda suka jahilci rayuwa da yadda ake su gagara gane wai ina gaskiya take, ina ƙarya take. To shi kuma alhamdulillah, Allah ya ba malamai da musulmi dama da rariya ta tace inda aka haɗa ƙarya da gaskiya, Allah ya warware. Za a ware ƙaryar daban, za a ware gaskiyar daban. Duk sanda kake ganin ka koyo, ka gano an zugo ka, idan ka zo mu jiran ka muke yi ka faɗa mu rushi. Domin Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi ala al batil
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
ولكم الويل. Wa qul jaa al haqq.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Allah ya ce naqdifu bil haqqi ala al batil, mukan sheho gaskiya idan ƙarya ta taru, maƙaryata sun taru, suna ganin kamar sun ci nasara, su suke da mabiya. Allah ce na bari sun gama taruwa sai in jeho gaskiya ƙwaya ɗaya, fa yadmuguhu, ba wai fasa take ba, tarwatsa ƙaryar take. Wani ya yi Cote d'Ivoire, wani ya yi Najeriya, wani ya yi Faransa. Fa idza huwa zahir, sai a wayi gari sun ɗaiɗaice sun watse, sai dai daga nesa ka raka hange kana cewa ai akwai kaza, ai akwai kaza. Yayin gaskiya ne zo garin ku mana. Wa qul jaa al haqq, ai gaskiya ta riga ta zo, wa zahaqal batil, ita kuma ƙarya ta tarwatse ta watse, innal batila kana zahuqa, dama ai ƙarya watsatsa ce, tarwatsatsa ce. Shibihohi guda uku da nake so in warware ma mutanenmu. Kullum akan yaudarar mu kalmar bature gaba ɗaya, Western power. In an ce Amurka da Turai, duka magana uku ce kaɗai gare su, banda ita a ciki suke duk yaudarar za su yi ita ce ɗaya ukun nan ne. Na ɗaya, demokuraɗiyya. Na biyu, kare haƙƙin ɗan adam. Na uku, menene ɗaya? Na uku, demokuraɗiyya, kare haƙƙin ɗan adam, sai menene na uku? Na ɗan manta da na uku, zan tuno shi kafin in wannan. Kare haƙƙin ɗan adam, Demokuraɗiyya, a'a, ba haƙƙin mata ba, wato akwai demokuraɗiyya a ciki, akwai kare haƙƙin ɗan adam a ciki, faɗin albarkacin baki. Waɗannan duk in ka ji Bature ya yaudari wanda ya yaudare su. Demokuraɗiyya, to wai menene demokuraɗiyya? Sai su ce mulkin jama'a wanda za a yi wa jama'a, wanda jama'a za ta zaɓa kuma su yi aiki don jama'ar. To billahi da bi ƙarya suke. Na farko, tun da aka kafa duniya babu inda aka taɓa jefa ƙuri'a aka ci zaɓe da majority. Saboda tun wurin ƙirga ƙuri'a ake cewa daga ɗan 18 abin da ya sama, kuma na tabbata a Nijar daga ɗan 17 abin da ya ƙasa su ne majority ko su ne minority?
Su ne majority.
To su ba su da haƙƙi. An yi ƙarya a nan ko ba a yi ba? Kai an kai ka kwana an barka an nuna maka majority ne, shi kuma ƙarya ce. To wanda suke iya zuwa su yi rijista su a rubuta su za su yi zaɓe, duk ɗan Nijar yake zuwa? A mutum miliyan 26 an hudda yara kamar mutum miliyan 17. Sauran ɗan abin da ya rage kuma sai wasu ɗaiɗaiku kamar mutum miliyan 8 ne za su iya zuwa. Wajen raba katin sai na wanke hutarwa sai a samu kamar mutum miliyan 6. Wajen ranar jefa ƙuri'a sai a samu kamar ragowar mutum miliyan 1, sai mutum miliyan 5 su je su jifa. Kuma sai a raba par candidat. Bayan an raba par candidat ɗin aka zo sai an hudda bulletin nul. Su kuma duk bai ba kyau, akalla mu ɗauki kashi 7 daga cikin 100 ɗin abin da aka jefa. Ɗan abin da zai zo bai hai ƙuri'a miliyan 4 da wani ɗan abu. Sai kuma a raba kan wajen mutum 16. Sai wani ya zo da miliyan 2 da dubu 800. Sai a ce shi ne ya danne da majority, ƙarya ke yi. Kun gane ita kanta demokuraɗiyyar ma ba da gaske ba ne, abin da aka gaya muku kihe ku ne aka yi. An maida kuma haukata, ku kuna cewa mu muka zaɓa, sannan kuma ko da kun zaɓa da ƙuri'ar miliyan 2n wani ne ya same ta, idan ba wanda Turawa suka kalli ya kai lalacewar da ya ɗan uwan shi ba ne, to ba zai ci ba. Sai a murda ta a cewa ne ya ci. Wannan ai abu ne wanda aka san shi a wannan ƙasashe namu na Afirka gaba ɗaya, ko ina haka nan ne. Idan muka ɗauka tun daga zamanin Jori da aka yi no da oui, me no da oui? Ba Jori aka zaɓa ba, ba aka zaɓa ba, no ce aka zaɓa da oui. Me ma'anarsu? In ka ce oui, ka yarda da Faransa ta zamna tare da mu, tana garinsu, amma ita ce ke mulki mu sai da ta ga dama. Jori yake wannan wakiltar wannan. In ka ce no, ka yarda Jibo Bukari ya a kori Faransa kamar yadda yanzu aka kore ta. To sai aka ce oui ce ta ci bayan ba oui ta ci ba. Inda na gane ba oui ta ci ba, bayan an yi siyasa an kare. A demokuraɗiyyance ɗan ƙasa ne da ‘yancin zama ƙasar shi ko bai da ‘yancin zama ƙasar shi? Sai ake musu waƙa ana cewa maƙiyanka su da Nijar har abada su dawo. Waɗansu sun mace daji mun gano su gawa. Ah, yau ana demokuraɗiyya kuma ‘yan Nijar su watse? Yanzu kai ka taɓa ga inda ake mulkin adalci kuma ‘yan ƙasa suna tarwatsewa, suna barin ƙasai? Daɗi take sa ɗan gari ya bar garinsu ko wuya take sa ɗan gari ya bar garinsu? A nan mun gane a cikin amsoshi 100 na miyar demokuraɗiyya mun ba da ɗaya saboda gaugawa. Sai magana kare haƙƙin ɗan adam. Kai yanzu ya za ka kalli Turawan yamma ka ce suna kare haƙƙin ɗan adam? In ba dan ai raina maka wayo ba. Duk duniya inda aka taɓa kashe ɗan adam a cikin wasu 'yan segon, Fukushima ne na ina ne, ku tuna maka sai? Japan da kaka sunan garin na biyu? Ƙarfe 8 da kwata ne suka jefa bambu atomic. Da Allah, musulmi ne suka jefa shi ko kwa? Ƙasar Rasha ta jefa shi? 'Yan communist, China ce? Wa ta jefa shi? Ina ne headquarter demokuraɗiyya? Ina a headquarter kare da haƙƙin ɗan adam? Yaya mai kare ɗan haƙƙin ɗan adam ya jefa bam bai ware yaro, mata, sama da dubunnan mutane suka mutu, kuma har yanzu wannan abin yana tasiri ga rayuwar wannan yanki? Sannan idan kai lissahi yaƙin duniya na biyu ya ja shi? Daga ina tashi? Daga gabas ko daga yamma? Yaƙin duniya na ɗaya daga gabas ko daga yamma? To ya aka yi ku da kuka yi kowa yawan yaƙi da kashe al'umma za ku riƙa kirarin wai kare al'umma don kun raina mutane hankali? Idan ka lissafa a nan ƙasashen Afirka a zamanin an ba da independent ma daga 1960 zuwa yanzu, ƙasa nawa suka haɗa yaƙi? Duk inda kaga an yi yaƙi, China ce ta haɗa su ko Koriya ko wannan Turkiya ko Rasha. Ina suka haɗa su? Amerika, Faransa, Ingila, Belgium da ina? An yi wannan kashe-kashen a Rwanda ko ba a yi ba? Me yasa kawo demokuraɗiyya ko ba demokuraɗiyya ba?
Ina kare haƙƙin ɗan adam? Sanda ake kisan sojojin kare haƙƙin ɗan adam ɗin na Faransa, suna garin ko ba su garin? Suwa suka jaye aka yi wannan bala'in? Mu bar wannan layin, shi ma na da amsoshi, za mu yi darasi dan shi. Sai mu koma magana ta uku, shine ba da albarkacin faɗin albarkacin baki. Yanzu an ce mulkin soja ake, ba faɗin albarkacin baki. Ka shiga social media, yadda za a kama sunan mai girma shugaban ƙasa a zage shi. Ka taɓa ga wanda aka kashe a Nijar? Tun da ake a duniya, ina aka taɓa kwatan mulki ba a kashe kowa ba, ba zub da jini? Saboda ba ra'ayin sojan ba ne zub da jinin. Sun yi juyin mulkin dan ka a zub da jini. Sun ga za a zub da jinin ne suka hana zub da jinin, kuma har yanzu jinin bai zuba ba. Haka ne? Haka ne? Akwai wanda ya kare haƙƙin ɗan adam kamar wanda ya hana a zub da jini? Suna wata ƙaryar banza cewa yanzu babu tsaro. Yanzu mu da ranmu za ku ce mana yanzu babu tsaro da ruwa ta barbare? Dan Allah, kuna da kunya, kuna da hankali fa? Ko ta kuke barci nake? Tun da ake a Nijar, a wani lokaci ne aka kashe sojan Nijar sama da 100 aka tada kwamfanya daga aiki gaba ɗaya? A siyasa ko a demokuraɗiyya? A siyasa, a wani a soja ko a demokuraɗiyya? Aka tada kwamfanya ɗaya ko kwa? A ba ɗaya ba. Nan gabas Karamga, nan yamma Inates, wannan ina Gadash, ita ma an tada ta, da sauran wasu wurare, har a garin Agadas an kai hari. Ga Bagaruwa an kai hari a zamanin demokuraɗiyya cikin garin Difa, Allah kaɗai wasu ya san wanda ya mutu. An yi wannan ko ba a yi ba wannan? Yanzu sojojin da suke yawo ba dare ba rana, babu daidai da akuya ɗan Nijar da aka ƙwace, sai sojan Nijar ya je ya kwato akuya. Ko da za a kashe wani, wani ya yi gaba, sai an dawo ma da akuyarka. Inda ake demokuraɗiyya kuma mutane ake kamawa, wani ya shekara 9 bai dawo ba gidansu, kuma gwamnati tana zaman tana cewa ana kare haƙƙin ɗan adam, shi yana turke shekaru 9. Ni ban gane ba irin wannan kare haƙƙin ɗan adam. Kuma barazana da ake muku ana cewa ba a gani a ƙasa ba. Ai da kun ce kun gone dan ku hana ta'addanci da zub da jini, gashi har yanzu ana ta'addanci, ana zub da jini. Bari mu baka amsa. Ai wannan abin duk duniya babu wanda taɓa yin gyara rana ɗaya, ba a taɓa bai a duniya ba, ƙa'idar Allah ba ce wannan. Yanzu wannan gine-gine da kuke gani, nan da awa ɗaya sai a rushe shi aka saka tafila, ko ba an rushe ba? Amma idan aka zo ana mai da wannan ginin, duk yadda aka kawo injiyo za su gina shi awa 10. To ba yin banna ta shekaru 60 ka ce ga wasu mutane za su gyara ta a shekara ɗaya. Yowai, ga Annabi Musa, ga Annabi Haruna, ga irin sa Annabi Yushau, ga Kalib, annabawan Allah, waliyan Allah cikin Banu Isra'ila. A ƙarƙashin gwamnatin Fir'auna aka shekara sama da 40 Annabi Musa yana addu'a. Wai wa ke cewa amin? Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu.
ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Mun ji rabbana ɗaya.
ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Rabbana ta biyu.
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Nan take Allah ya jefa musu bambi, Allah ce.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Allah ce mun karɓa addu'ar da aka yi. Duk mutumin da zai roƙi Allah ya ce ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi sau uku, abin da ka roƙa sai Allah baka. Annabi Musa yana rabbana rabbana har sau uku. Annabi Haruna yana amin amin. Mai addu'a annabin Allah mursali, mai amin din annabin Allah mursali. To dan ni na yi addu'a da Allah ma na amin an jima he mai mamaki. Amma kai tsaye Allah ya ce ya kai Musa, na karɓa addu'ar da kai, amma ku tafi ku ci gaba da jira, herar da na ga dama zan ba da sa'a, herar da na ga dama zan ba da nasara. A yanzu ban yi niyya ba, akwai sauran ɓannar da Fir'auna bai yi ba sai yayi. Ku kuma me za ku yi? Ku je ku yi haƙuri, ku tsaya kan gaskiya, kar ku koma ku goyi bayan ƙarya dan kun ga nasara ba ta zo ba kai tsaye. Wala tattabi'ani sabila ladina
ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Kar ku bi hanyoyi Tsare-tsaren waɗanda jahilai ne, ba su ma san ƙasar ba, ba su san menene ciwon ƙasar ba, ba abin da ya dame su da ƙasai, su kansu ba san makomarsu ba. Yana nan dai tamkar ɓera, shi dai ya ci ya yi ƙiba, bai san gobe za a kama shi, jibi za a kama shi. Kai ka hudda dolo mara ilimi, mara sanin ciwon kanshi, yaushe za ka je ka haɗa kai da wanda zai kashe babanka, da wanda zai kashe ƙanan babanka, ya kashe ɗanka, ya kashe jikanka, kai ya ce je ka ɗauki kuɗin ƙasar ka kawo min in ajiye maka? Kai daga gani ka san ka mishi ne kai wurin ajiyewa zai ƙare da kai in ya ƙare da buƙatar ki. In ana buƙatar gidaje sai an kaka, ai kai ne shugaban gidadawa. Allah ya ce kar ku bi hanyar su, za su yi ta zancen banza, za su nuna kaza, amma kar ku bi hanyar su. Idan ɗan siyasa zuwa ce ai har yanzu ba mu gani aka sabka ce mun gani. Me yasa muka gani? An yi an yi ku kori Faransa, he ƙara ƙarfin ta kuke yi. Da ba ta da soja kun kawo, da ba a kashe mutane a Nijar kun kawo, da a zamanin ku aka kawo wannan kashe kashen. Ba a san Nijar a kashe mutum 10 a wuri ɗaya ba, in aka kashe mutum mamaki ake, sai a yi kwana 100 wurin hankalinsu a tashe. Amma tun daga zawar Conférence Nationale, ana conference shine kisan al'ummar Nijar mai yawa na farko a tarihin duniya. Nan ne aka kashe mutum 103 a yankin Gidan Rumji, wani gari da ake cewa Soda. Kaga demokuraɗiyya ta kashi. Daga nan aka ci gaba, a kashe tan, a kashe tan, a kashe tan, kuma wannan ne za su muku zancen banza ku yarda. Daga nan sai kuma abin da nake so na ƙarshe, mutane suna ba da shibihar har yanzu ba a gyara komi ba. Ai abin da 'yan siyasa suke hudi kenan, har yanzu an kai hari can, an kai hari can. To ai mu wannan kai harin yana ilmantar da mu. Me yasa aka kai hari? Waɗannan 'yan tawaye sun yi jawabi, suka ce sai an dawo da demokuraɗiyya. Da Allah za mu tambaye ka, in an dawo da demokuraɗiyya, wani amfani za ta ma mahaifanka? Kana musu? Demokuraɗiyyan nan mu fa shekaran mu 40, 39 muna demokuraɗiyya fa. Nijar da kake gani, Joriya 13, 14 kai. Kun ji, ku ƙirga mini. Aka zo Mamman Usman yayi nawa? Yayi uku. 17. Aka zo Tanja yayi 10. Aka zo Muhammadu Isu yayi 10. Aka zo Bazoum yayi biyu da rabi. Kaga shekarunmu kusan 40 bai rabi muna demokuraɗiyya ko? Su kuma Najeriya shekarunsu 33 suna demokuraɗiyya. Suka yi shekaru 33 suna mulkin soja. Yanzu mu da su wa sanin demokuraɗiyya? Mu muka ɗanɗane ta, muka san jaraba ta, muka ce ta ishe mu. Kai in ba ka gane ba, shi yasa muke so ka gane. Allah sa mu gane. To abin da nake so jama'a, akwai abubuwa in muka ce za mu shiga ayoyin lokaci zai wannan, ya kamata in taka birki a nan don mu sallami wannan ɗinmu. Ayoyin da za mu ka na gaba, tarihin yadda Fir'auna ya ci gaba da azabtar da mutane kafin zuwan Annabi Musa, ya kuma ci gaba da azabtar da su bayan Musan ya zo, gashi annabin Allah. Ana ta roƙon Allah, ana gyara, Allah ya ƙyale, aka yi sama da shekara 100 da wani abu. Da Allah ya tashi, Fir'aunan ya kai labari. To waɗannan ayoyin suna da tsawo, in muka ce za mu karanta su za mu ja lokaci. Ba lokaci ba ne, za mu samu wani lokaci da za mu yi wannan darasin insha Allah a wuraren conference ko wajajen wannan, duk da ma a wurin tafsiri mun wuce wurin, amma za mu samu mu jera waɗannan abubuwan, kowanne mu bashi haƙƙin shi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashe Malam Muktar Zindar, Allah ya saka da alkhairi. Allahu akbar. Allahu akbar. Iyayenmu jagorori, Allah ya saka muku da alkhairi. Wato za su tafi, a zauna kai ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. A zauna za a yi sallah. Wai za su tafi, aka ce Malam Muktar, suka ce sai sun saurari wa'azi. Allah ya muku jagoranci. Allah ya ɗora hannunku akan abin da ke daidai. Allah ya maida ku gidajen ku lafiya. Allah ya tabbatar da alkhairi a wannan ƙasa. Ƴan uwa su yi haƙuri su zauna, za a yi sallah insha Allah. Mustafa Musa dai ko sai an gama.